Barka da warhaka, barka da wannan lokaci. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Gabanin mu ci gaba, website na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Kan wannan site za ku samu shirye-shirye mu kala-kala, na jiya in ka miss na jiya, na shekaran jiya, na satin da suka wuce, watanni da shekarun da suka wuce. A kan wannan site nan za ku same su daban-daban, ku saurara. Akwai kuma mu da ake ɗauka Qibla FM ake kiran mu. Duk lokacin da muke shirin, kana da wani contribution, wani magana ɗaya biyu, za ka kira ka zo ka faɗi, ana baka dama ka faɗi. Amma ka tuna, ku tuna, Qibla FM ba kira gaya, ba kira Qibla FM gaya, ba shigowa gaya, ba zuwa gaya. Ko rubutowa za ka rubuta, ka rubuta gaya, ka ji jiki. Let's go a sai da wannan nan. Thank you duk inda kuke sauraron mu. Suna na Fuad Umar, and I hope kuna have a good morning, good afternoon, good night. Domin wasu wuraren nan, believe me, ka samari gari ya waye, su kuma suna cikin tsakiyar dare. A Sheikh Malam Tanko, wannan bawan Allah wanda yake a shine shugaban Tijaniyawa na ƙasar Togo. Yana ce da daman ku kun san shi, yana bayani in ya bukace a bashi dama ya zo Qibla FM ya yi magana, muna bashi dama ya zo yi bayani. To akwai wasu suna ra'ayi da bayani shi, wasu kuma ba su ra'ayi da wasu zatutukan da suke jin bakin shi. To kowane lokaci kuma Qibla FM, wannan bawan Allah Malam Tanko ya bayani, muna buɗe phone lines. Mu ce gashi nan, in ya faɗi abin da yake kai ka ce ba haka nan ba ne, kawo gaskiyan magana ka aje, gashi nan mutan duniya su zama alkalai. Shi ne abin da ya dace. Amma sai a kare shiri sai ka ga wasu sun fara yi ma Qibla FM sako. Wallahi Brother Fuad, ina son ga maka baka san Malam Tankon nan ba ne, ai shiya ne, yana cewa shi shugaban Tijaniya. A ba shugaban Tijaniya ba ne, shiya ne, shiya ne, ai suna da kaza. To abin kuma sai ta ban mamaki, wannan mutanen ko baki ne, ba su san yadda muke roll a Qibla FM ba ne, ko dai mantuwa ne, ni ban gane ba, na confuse. Malami na karatu, ga abin da yake fadiwa, wai aya kaza ya ce kaza, wai hadisi kaza ya ce kaza, sai ka zo kana ce mini, kai kuma response ka ne kana ga mini kaman wai shiya ne. Ku ta mini audio kuna ga mini Malam Tanko shiya ne, shiya ne, shiya ne. Yanzu me suke son faɗi musu? Me suke son faɗi musu? Shin kun ce shiya ne, wani abu kuka expect ni wuri na faɗin haka? Me kuke expect? Ban gane ba. Da zu ina jin wani waƙa, wani kasida ne da aka yi ma marigaye Sheikh Abdullah Mai Kano Jallo, Allah ya mishi rahma. Wannan wakan da aka mishi, suka ce ya wakan nan na wato wai zamanin shi yana karatu, sai wasu su ce wai a ai wannan bakauye ne, ai wannan kai bai waye ba. Amma wai sai aka yi wannan waƙa, da aka yi wannan waƙa shi ana tambayan wai to Alkur'ani shi fa da ya karanta wannan shi kuma na kauye ne? Ana tambaya domin wai duk lokacin da ya bada hujja in je karanta wani abu, sha ce malamin kauye ne, malamin kauye ne. To yanzu kuma ga Malam Tanko kuma an zo ana fitina, na ce mini malamin shiya ne, malamin shiya ne. Sai na duba wakan nan, ka wakan nan yayi kama kuma sai Malam Tanko kuma ya fada kan Qibla FM wai shi almajiri ne na Sheikh Abdullah Mai Kano Jallo, wa almajirin shi ne. Shi yasa sai na duba nan kam, yanzu ne mai zan gaba wanga mutanen ga, me zan ga musu wanda suke muna audio suna turo muna sako wai suna so mu gane cewa Malam Tanko shiya ne? Wannan kasida na wai me wai sun ce muna Malam Mai Kano mutumin kauye ne. Wannan kasida na an turo Qibla FM naji. To sai na diyo na Malam Tanko kuma, sun ce mini Malam Tanko mutumin shiya ne. Sai na ce musu ni ko mutumin shiya ne, wallahi ba ruwana.
Bai make sense. Abin hankali bai doka. Mutumin Shiya ne, and so what? Kamar da waƙa na Malam Kana ka ce wai in kun yi Kur'ani na kauye ku gaya muna muji. Shi na Malam Tanko na abin da yake karanta wannan, muna son a tabbata shin in kun yi Kur'ani na Shiya ku gaya muna muji. Sai dai ka zo ka ce a'a, kana da wani hujja kamar yadda ya fassara wannan Kur'ani nan ba haka nan ba ne, shi a yi karatu. Amma wani ka tashi wai ka zo kana gaya muna ni kana son ka fahimtar da ni Malam Tanko mutumin Shiya ne, mutumin Shiya ne, and so what? Sai yi me? Sai yi me? Hujjan da zaka bayar kenan kan karatun da yake yi. Ka gani, bai make sense. Wannan element na su tashi bacci su gane kamar ni Fuad Umar ba wasa da ni haka nan. Ka zo ka gaya mini shi mutumin Shiya ne, sai ya yi mai abin da ya zo ce ya karanta na ayan nan, in ya fassara shi daidai zo ka faɗi, in ya kuskure zo ka faɗi, hadisan da ya kawo in haka nan ne zo ka faɗi, in ya yi shi daidai zo ka faɗi. Yasa wannan wakan da aka turo da na ji wakan nan, gaskiya sai na kaman wanga abin da ake ga mini na yayi kama. Shi yasa na sake mu kadan, ko da yake wannan legendary kasida ne da aka ce wa an yi shi da yawa wannan lokaci da yawan ba haife mu ba aka yi wannan kasidan nan, wanda suka ce wai Malam Mai Kano Jallo wani babban bawan Allah ne, Allah ya mishi rahama, daga Ghana, wai ya shiga yana wazi duka, sai wasu na mishi shakkan su ce kaman wai malamin kauye ne, mutumin kauye ne. Amma gashi kuma yana karanta ayoyi, ba su focus kan ayoyin nan, wai sai su je suna focus kan ina ya fito, wane ne baban shi, kaza kaza. Ta wannan nan bai make sense. Either maganan da ya faɗi nan na karatu na haka nan ne ko ba haka ba ne. Malam Tanko zai yi kuma zai yi wa yana kuskuren karatu here and there. Wasu maluma za su ji su gane. In sun kama shi da kuskure nan, sai su nuna inda ya kuskure, sai a gyara mishi. Shi kuma yana da adalci, sai ya karɓi. Shi ne maganan nan. Amma wani wai zaka wahalar da kanka, za ka zo ka yi wani audio ka turo ma Cable FM, wai kana son ka convince na, ka nuna mini kaman Malam Tanko mutumin Shiya ne. Sai na ce maka ni ko mutumin Shiya ne, wallahi ba ruwana. Bai baka yansan ba, ba gane ba. Ba ruwana da wani mutumin Shiya ne, mutumin Izala ne, mutumin Tijaniya ne, mutumin kaza ne. Abin da yake faɗi wannan haka nan ne ko ba haka ba ne? Ku ta damu wai shi to Malam Tanko shi da kanshi gobe kan Cable FM zan aje mishi wannan question ga ya answer, shi mutumin Shiya ne, shi gane. Amma dai ni dai haka suke ta gaya mini, sai su ta ce mini wai Shiya ne, Shiya ne, Shiya ne, Shiya ne, Shiya ne, and so what? Eh, wanga wani effort ne ku ta gaya min Shiya ne, Shiya ne, Shiya ne. To wasu na nan na wurin su nan aka ce wani Shiya ne, babban abu ne, wani wato ya kamata wanda yake dan wanka musulmi kai. A'a, ni kuwa ba haka nike ba. Ko Izala ne, ko Shiya ne, ko Kadiriya ne, ko Tijaniya ne, ko wani yaya ne, abin da yake faɗi wannan na ji. Waɗanda suka ce ba haka ba ne su ma su faɗi mu auna, shikenan. Amma ku ta disturb kuna gaya min Malam Tanko Shiya ne, Malam Tanko Shiya ne. Sun ce mini Malam Tanko mutumin Shiya ne. Ni ko mutumin Shiya ne, wallahi ba ruwana. Ku kawo evidence. Gobe on Cable FM in an buga 8 p.m., a ƙarfe 8 na dare agogo na Nigeria kenan, Ghana time, Togo time, GMT, in an buga 7 p.m. live on Cable FM, ya zo ya ansa wannan question nan. Amma ni mutumin Shiya ne, mutumin kaza ne, I don't, ba ruwana da wannan abubuwan nan. Ba ruwana da wani abubuwan nan. Gaskiyan kana da shi ka zo ka faɗi, kowane ɓangare kake an karɓi. Wannan kasidan nan da na ji na she na auna na kamar abin yana shiga wani accusation, wani mutumin kaza ne, wani mutumin kaza ne. Fact ne maganan shi ne ko ba haka ba ne? Kila ya ba da wani maganan da yake ba haka nan ba ne, sai a nuna kaman gashi nan.
Amma wani wai kana waste time ka za ka yi ma Cable FM wani audio, ka zo ka ce wai za ka ga muna Malam Tanko na mutumin Shiya ne, mutumin Shiya ne, ba Tijaniya bane, mutumin Shiya ne. Kana bata lokacinka, kana bata lokacinka. Nan Cable FM ba wasanni fa, a ba wasanni, kuma ba zuwa gaya, ba shigowa Cable FM gaya. Nan fili na tuba ne. Za ka kawo hujja ne ka aje, hujja ne za ka aje kawai. Inda ya kasance yana da nauyi to ya survive, in bai da nauyi kuma ka struggle, ka struggle. Until gobe a 8 p.m. agogo na Nigeria kenan, ƙarfe 8 agogo na Nigeria, agogon Ghana kuma 7 p.m., Ghana da Togo kenan, GMT, 7 p.m., ƙarfe 7 na dare gobe kenan, live on Cable FM. Website na Cable FM shine www.cablefm.com. Ku log ka wannan site, akwai shirye-shirye mu kala-kala, akwai kuma nambobi mu da ake daukawa duk lokacin da kake da wani contribution, wani magana ɗaya biyu, muka buɗe phone lines, you welcome to bring it on board. Until then, na madukan ku fata alkhairi, na ce muku salam.